Kuna farin ciki ku karɓi mutumin da ake wa zargin cin amana ko kuma yaudara ko butulci wa mai gidansa, wanda ba da ban shi ba, kamar yadda shi ma ya faɗa, da ba dan shi ba da bai zo mulki ko karagar mulkin jihar Kano ba?
To, wannan kalma ta butulci ko cin amana ya kamata a fahimce ta. Kila akwai buƙatar a leƙa ƙamus don a ga me ake nufi da butulci ko kuma cin amana. Idan ana nufin cin amana a siyasa shine ka rabu da mai gidanka ko ubangidanka ko kuma ka juya wanda ya taimaka maka baya, to in haka ake nufi, to babban maci butulci ko cin amana a siyasa a jihar Kano a halin yanzu shine mai gidan Abba Kabir Yusuf, wato Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
Ka ce Kwankwaso shine babban
Tarihi ya nuna shine babban maci amana a siyasa ko butulci a siyasa.
Akwai hujja?
Hujjoji zan baka. Na farko, wanda ya fara horar da Rabiu Musa Kwankwaso a siyasa ko ya saka shi a turbar siyasa shine tsohon ubangidansa, marigayi Sanata Hamisu Musa. Sanata Hamisu Musa shine ya shigo da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso siyasa a Najeriya har ya tsaya takara ya ci, ya tafi majalisar wakilai ta Najeriya a shekara ta 1992. Kafin Hamisu Musa ya bar duniya, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya juya masa baya, ya yi masa butulci, ya ci amanansa. Wanda ya taimaka masa ya samu tikiti ya tsaya wannan takara a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar SDP shine tsohon gwamnan jihar Kano, marigayi Muhammadu Abubakar Rimi. Shi ya bankara ya ba shi tikitin, saɓanin abin da mafi yawan 'yan jam'iyya suka so, ya ba shi tikiti har ya ci, ya tafi majalisar tarayya. Kafin Dr. Abubakar Rimi ya bar duniya, Rabiu Musa Kwankwaso ya ci amanarsa, ya yi masa butulci. Wanda ya taimaka masa ya samu kujerar mataimakin shugaban majalisar wakilai a wannan lokaci shine marigayi General Shehu Musa 'Yar'aduwa. Shi ya amfani da ƙarfinsa da hanyoyinsa da mutanensa a majalisa, a siyasa, ya ɗora Rabiu Musa Kwankwaso a kujerar mataimakin shugaban majalisa. Kafin General Shehu Musa 'Yar'aduwa ya bar duniya, Rabiu Musa Kwankwaso ya juya masa baya, ya masa butulci, ya ci amanarsa. Wanda ya taimaka wa Kwankwaso ya zauna a Abuja, ya shigo Abuja lokacin da ya zo, shine tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Lokacin yana darakta a nan Abuja a FCTA, yana shi ke kula da rabon gidaje a Abuja. Shi ya baiwa Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso gida, gidan saukan baƙinsa a nan ya aje shi. Shi Ganduje shi ya gaya min da bakinsa, shi ke ba shi abinci har da kuɗin kashewa, ya taimaka masa ya zauna. Daga ƙarshe suka zo suka tsaya takara tare, ya masa mataimaki saboda yarjejeniya da aka shirya da dattawan Kano cewa duk da cewa Ganduje shi ke da jama'a, ya fi gogewa a siyasa, ya fi shi sanayyar yadda za a yi abin nan, amma saboda ana so a kai kujerar yankin Kwankwaso, sai aka ce shi ya haƙura ya yi mataimaki, Kwankwaso ya yi shugaba. Saboda dattaku ya yarda, suka tsaya takara, suka yi nasara, amma da ƙarshe Kwankwaso ya ci amanarsa. Akwai Malam Ibrahim Shekarau, wanda shi ma ya yi gwamnan jihar Kano, ya yi sanata na Kano ta tsakiya. Shi ma sun yarjejeniya da Kwankwaso, ya faɗa da bakinsa Kwankwaso ya ci amanarsa, a sanadiyar haka ya ma ƙyale kujerar ta sanata na Kano ta tsakiya. Akwai Aminu Dabo, wanda shi ne ya jawo Rabiu Musa Kwankwaso a aikinsa na plumber, aikinsa na ɓangaren ruwa, tunda shi Aminu Dabo injiniya ne na zane-zane, masani ne na zana taswirar gidaje da sauransu. Shi yana da ayyuka da yawa, ya riga Kwankwaso shigowa Abuja. Duk sanda ya samu aiki wanda ya shafi ruwa ko wani abu, sai ya kirawo Kwankwaso, sai ya bashi, ya ma taimaka masa da kuɗi. Daga ƙarshe Kwankwaso ya ci amanarsa da ya zo yana neman gwamna. Akwai Rabiu Suleiman Bichi, wanda shi ma tare suka yi irin wannan ayyuka. Daga ƙarshe shi ma ya nuna sha'awarsa ta zama gwamnan jihar Kano. Rabiu Suleiman Bichi bai samu biyan buƙata ba saboda cin amanan Kwankwaso.
Don haka in kana maganar butulci, to babban mai cin butulci, maciyin amana a siyasa, idan dai a siyasa ta Kano ne, shine Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
Ana ganin Rabiu Suleiman Bichi da Dr. Abdullahi Umar Ganduje kamar su suka yi bara'a da Kwankwaso, suka ci amanar shi a siyasance. Misali, 2015, lokacin da Ganduje aka zaɓe shi a matsayin gwamnan jihar Kano, sun fara tafiya rimi-rimi, yana ɗorawa daga inda Kwankwaso ya tsaya, sai ziga ta shiga, Ganduje ya yi bara'a, ya ajiye jar hula, aka faɗi maganganu, aka sauka daga kan gwadaban da shi Kwankwaso ya ɗora, kamar yadda suke cewa na sanya Kano a bisa tafarki.
Wato idan ya kasance mutane da yawa suna kuka da kai, in ya kasance kowa yana kuka da kai, ya kamata ka tsaya ka dubi kanka, ba za ka kasancewa cewa kai ne kullum mai gaskiya ba. Duk mutanen da na lasafta maka a baya, na ce maka ya ci amanarsu, sun yi kuka da su, kuma tarihi na nan na nuna. Yanzu
Amma sun rasu, ballantana mu je mu tambaye su.
Eh, haka ne.
Mu ji yaya abin ya kasance ta ɓangaren su. Su sun fahimce shi kamar yadda ka fahimta, ko kuma fahimtar ku ta bambanta?
Haka ne. To wasu sun mutu, haka ne. Amma kamar Aminu Dabo, kamar Rabiu Suleiman Bichi, kamar Dr. Abdullahi Umar Ganduje, duka suna da rai. Me zai hana ba za a ji Shekarau ma, Malam Ibrahim Shekarau yana da rai.
Shekarau ma yana da rai.
Akwai wani yaro ma Ɗangwani yana nan da rai. Akwai Professor Hafiz Abubakar yana da rai, wanda kwana-kwanan nan ma ya fito ya faɗi gaskiyar maganar ma yadda aka kafa Kwankwasiyya. Ya ce su shida su suka kafa wannan ƙungiya ta Kwankwasiyya, babu ma Kwankwaso a ciki, amma sun kafa Kwankwasiyya ne saboda ƙauna da sha'awa da mutuntawa da son Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Suka kira shi suka ce ya zo ya shiga ciki. Sun kafa wannan ƙungiya da zummar raya aƙida da ra'ayinsa, amma daga ƙarshe dukkanin su shidan nan yanzu sun fice. Ana zargin cewa wai maciya amana ne.
To ai shi ke da jama'a, shi yasa suka yi amfani da shi, suka yi amfani da sunansa domin su tattaro jama'a. Wani zai iya cewa idan har dan su ne, ba lallai a samu a kai zuwa ga inda ake ba, dole sai sun raɓu da mutumin da yake da masoya.
Wato
A nan case ɗin kuma shine Kwankwaso.
Yawwa, wato in kana maganar jama'a, ya kamata ka yi maganar jam'iyya. Ba a samun jama'a idan dai a tsari ne na takara irin ta wannan ƙarnin sai da jam'iyya. Ita kuma wannan jam'iyya, jama'a ce ke haɗa jam'iyya, sai ta ɗora ka, kai kuma ka tsaya, in kai nasara shikenan ka samu nasara. Da a ce Kwankwaso ya tsaya ne a matsayinsa na Kwankwaso, a abin da Turawa ke cewa independent candidate, to da shi ne za ka auna ƙarfin jama'arsa. Amma idan a jam'iyya ya tsaya ya samu nasara, to ƙarfin jam'iyyar za ka duba, sai kuma ka duba waye su waye suka ƙarfafa jam'iyyar, jama'a ne. Saboda haka su waɗannan jama'a su suka taru, suka yi ruwa, suka yi tsaki, suka yi uwa, suka yi makarɓiya, suka sa Kwankwaso ya samu wannan nasara. Bai kamata a ce Kwankwaso ne mai jam'iyya mai jama'a ba, a'a, jam'iyya ce mai jama'a, kuma ga waɗanda suka kafa jam'iyyar.
To ai 'yan Kano suna cewa sun zaɓi gwamna Abba Kabir Yusuf a shekara ta 2023 ne saboda Kwankwaso. Da ni da kai duk 'yan Kano ne. Mu ƙaddara yanzu mun je Kano, ka je ka tambayi mutane, in je in tambayi mutane, za mu yi mamakin irin amsoshin da za mu samu.
Shi kanshi Abba Kabir Yusuf ya ce da ƙarfin Allah ya samu kujerar gwamna, amma kuma da silar ko gudunmawar Dr.
gudunmawar
Rabiu Musa Kwankwaso, shine ubangidansa. Kuma bai taɓa cewa Kwankwaso ba ubangidansa ba ne, bai taɓa cewa Kwankwaso ba shi ya taimaka masa ba. Amma tambayar a nan ita ce, idan waɗanda suke zargin Abba Kabir Yusuf da cin amana ko butulci suna yi ne saboda fassarar wannan abun ta cewa ka juya ubangidanka baya, ka yi butulci, to kamata ya a tafa wa Abba Kabir Yusuf a matsayin ɗa na halak wanda ya yi biyayya, ya yi koyi da halayyar ubangidansa. Saboda shi ubangidan nan nasa ya kafa tarihi na butulci, ya kafa tarihi na cin amana, ya kafa tarihi na juya waɗanda suka goya masa baya baya. Don haka idan ka goyi bayan wanda ya saba juya magoya bayansa baya, kai ɗan halak ne ko ɗan haram? Kamata a ce maka ɗan halak.
Ni dai na ɗauka ana tafawa mutum ne idan ya aikata alheri.
A'a, alheri Ya danganta ga me kake nufi da alheri. Wani lokaci akwai wanda zai yi tusa a tafa masa saboda ya samu sauƙi. Ka gane ko? Akwai wanda zai yada ƙwallon mangwaro a tafa masa saboda ya rabu da ƙuda. Akwai wanda zai yi wani abu na sata ne ma a tafa masa saboda ya burge, ya yi sata a hannun ɓarayi, ya nuna iyawa da ƙwarewa. To idan mutum ya samu horo na cin amana, aka zo aka jarraba shi, ya ci amanan yadda aka hore shi, yadda aka koya masa, ya kamata a tafa masa a matsayin ɗalibi na ƙwarai, ɗalibi da ya biyayya, ɗalibi da ya koyi da malamansa.